Now, ba ki da lafiya, kin tashi yanzu, Zainabu an bata gidanta. Ga kibanta dai, masha Allah, dan daidai, za ta iya controlling kiban. Eh, za ta je ta samu falo, an sa carpet. Su Hajiya sun sa carpet, ga kujera, ga royal bed, ga labule, tana taku kas kas kas, tana yin baji, eh, ɗaki na ne. Sai ta ɗebo kwai 10 a lokaci ɗaya ta baza. Idan ta ci kwai, tana ji kai, ke ma kina ji, ke ma ba kunnen ne da ke ba? A kina ji. Eh, idan kika baza kwai 10 kika ci, sai ki zauna, sai ki samu ruwan sanyi kuma a fridge, sai ki narka. Ke ba exercise, kin miƙe kafa kin kwanta, sai ki kwanta a wurin, sai ki ce, "House girl, Larai, da Allah zo ki ɗauka." Daga nan ciki ya fara kap kap kap, hannu ya fara kap kap, sai ki ga miji ya fara tura baki gefe. Eh, to ni wannan ƙiba ya dame ni. Ta kasa controlling abinci. Yanda za ta ci breakfast, ba ta san time ɗin da za ta ci breakfast ba. Kowane sai ki ga kina wani barazana. Ke kin tashi da safe, iyaye ne a nan gurin sun san karya kumallo. Kumallon nan da ake karyawa 7 to 9 o'clock shine karya kumallon. 7 to 9 o'clock shine karya kumallon. Ke kuma yar gaye, yan Abuja, irin su Hajiya Amina, irin su Hajiya Ladi, yan Abuja. Sai ce, "Ni wallahi kin san breakfast in ba 12 ba, ba na ganewa. Ba na ganewa." Eh, likita, doctor, ana cin breakfast 12 o'clock? Ga likita, shi yasa nake nuna ta don ku ji. 12 o'clock, wa yake cin breakfast 12 o'clock? Babu. Kin ɗauka kin ji, eh. Alhamdulillah, ni na faɗan wanda na gani ne, an ce akwai likitoci. Allah ya muku albarka. Allah ya saka muku da fama da irin mu irin mu. Eh, Allah ya muku albarka. Eh, an ɗauka an zo an ci, ko ba ka ba ne? Kin je asibiti an ce miki magani da zaki sha 6 hourly zaki sha. Daga 6, 12, 12, ƙarfe 6, 6, 12 dare zaki sha. Sai kiga kin tashi kwana ɗaya baki sha maganin ba, sai ki ce daga wannan, ni wallahi ban gane maganin wannan likitan ba, sai a canza asibiti dole, a je nan, a je nan. Ko ba ka muke yi ba? Wannan kina ganin ya ne? Abincin da zaki ci, ya kamata ki tsara abinci, ki san me. Kuma idan muna maganan abinci, ba ana maganan abinci masu kuɗi ba, abin da ya kamata. Zainab yanzu da a ce a tsarin ilimi ne, da Zainab yanzu ba za ta yi aure, za a je a san medical, ai ana gwada, a je a gwada genotype. Ba ana gwada genotype ba? Na? A what I mean, listen, ba wannan gwada wanda nake nufi ba. Ba an gwada genotype ba? Eh, hepatitis duka an gwada, psychological aspect ɗin ƙwaƙwalwa, komai an gwagwada an gama? Good. Eh, ana gwadawa ai. Ko ba kwa yi kuwa nan? Ba gwada psychological ƙwaƙwalwar mutane ba, ba gwada psychology mutum. A to. In an je ba kwa yi, ana yi. Ba ku ga yanzu mata da maza ana kashe mutane anyhow ba, ba ku lura ba? Ba ku gane ana kashe mutane anyhow ba? Ba ku gane ba? Oh, kar ku sa, kar ku including din shi. Eh, kar ku including. An zo yanzu duka wannan an gama, an zo ya kamata ta je wurin dietitians. Dietitians su ne likitocin abinci. Muna ganewa? Sai ta gaya mata abincin da zai taimaka ma estrogens ɗinta kuma. Da muna yin haka tuntuni, da an daina yayin maganin mata. Muna ganewa mata? Za ta yi aure, a kai ta wurin likita, a duba ta, sai a gaya mata me ya kamata ya boosting estrogens ɗinta. Ko? Yawa, the part of testosterone da take da su a jiki, da abubuwan da yake jikinta as a woman, me zai taimaka mata? Sai a je a gaya mata, fruit kaza da kaza lokaci kaza zai taimake ki. A abinci kaza da kaza lokaci kaza, romo kaza da kaza zai taimake ki, bacci lokaci kaza da kaza zai taimake ki, kaza kaza, health wise, medical, wannan zai taimake ta. Amma komi da ka muke yi, sai ga wata baba ta zo tinkis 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 tinkis. Ai yanzu za ta yi aure, ya kamata a ci kaza, sai a bata cicciɓi, a bata kaza, a bata romo, a bata dakan maza, a bata dakan mata, dukkan wannan hada mata, duka a hada mata, sai ta sha mara ya cika dadam, sai a zo miji kuma ba iya minti 5. Ba ka ke yi ba? Inda ta je ta bi medical, an je an mata misali, kamar yanzu a iyaye mata, I'm not saying wai ko a mu a Hausa babu maganin da yake gyara mace, I'm not saying that. Da lokacin iyaye mata me suke yi? Kakanninmu, mace idan za ta zauna bayan ciki ma, malama, idan mace za ta zauna sai kiga ana monitoring zamanta, ba a barin tana buɗe kafa anyhow, tana rufe kafa, ana kula da takalminta, saboda ko duk organs ɗin da kika sani na jikin ɗan adam, su hanta, koda, meme, yana tafin kafanta. Muna gane wannan? Yana tafin kafanta.
Tunda ko yana tafin kafanta, jikinta a buɗe yake. Mun gane wannan? Sai a rufe shi. Kin zo wannan tafiya, wannan in tana tafiya ba daidai ba, za a yi monitoring din tafiyar. In ta kusa aure, dan ana son ƙwayoyin halittar ta su huta, me za a yi? Sai a hana ta fita. Mu ko yanzu ranan da za a ɗaura mata aure tana gindin tela, ta je karɓar ɗinki. Ana ɗaura aure ta gaji. Tun da aka fara event ɗin nan, an yi flower day, an yi apple day, an yi kankana day, an yi waye day, an jera su ta an yi, ta gaji. Abin da ake bukata a jikinta ma babu. To wa'annan abubuwan ya kamata mu gyara. Sannan economical aspect of it, ba auren da ake yi sana faɗa na fata na faɗa ba da kuɗi ba. Mace kuɗi take bukata. Ɗanki, ɗana, dole a nema masa sana'a, ba dole sai aikin gwamnati ba. Aure idan zai yi, ana buƙatar kuɗi ne a hidiman ya mace: abincin da za ta ci, suturan da za ta sa, kayan kwalliyanta, ɗaukan cikinta, dire cikinta, komanta tana buƙatar kuɗi ne. Wannan shi yasa ya zama ar-rijalu qawwamuna 'alal nisa. Allah ya ce bima faddalallahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Haka Allah ya ce. Ba wai kawai an ce masa namiji saboda kawai zauna, babana ya baka mota, Allah sanya alheri. Ke kina ganin dan babanki ya bashi mota, ya bashi gida, ba zai nemi wata ba? Ba shine mentality ba? Sai a barki da gori, babanki yana zazzare masa ido, ana zazzare masa ido. Wannan zai canza shi daga ɗa namiji ne? Oh, kun ba shi cin hanci ne kare nema kowa? Cin hanci aka ba shi? Dan Allah mu gyara. Muna ganewa? Ni zan tsaya daga nan, malama ta ci gaba. Wannan Allah Ubangiji ya sanya albarka. Abinda na faɗa daidai, Allah subhanahu wata'ala ya bamu ladansa baki daya. Wanda na yi kuskure, Allah ya yafe mana. Da wanda nake cewa fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.